Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Akwai mutane da yawa sun tambayoyi, insha Allah za mu ba da amsoshi na waɗansu kuma sauran daga baya. Kafin mu ba da amsoshin, muna tambayan ku, in kuka ga s'abonner kin nan, ku danna ya ba da abonné, ku yi like, kuma ƙararrawan nan ku danna shi, kuma commentaire kin nan shi ma ku yi, ku ce ko masha Allah ko ilal wara ko insha Allah, abubuwan da dai za ku yi magana kan shi, ko ku ce kun dace, kowane a yare ma kuna iya ku faɗi. To, tambaya na farko wanda ya yi shine Malam Magaji Musa. Akwai tambayoyi guda huɗu ya yi. Tambayan shi na farko ya ce, menene, wane ruwa ne ake tsarki da shi? To, kafin nan za mu gaya muku menene tsarkin. Shine a tsahara kenan, abubuwan da ya same ka na rashin tsarki, alhadathul asghar ko akbar kenan, rashin tsarki wanda ya same ka ƙarami ne ko babba ne, kamar barci ko yin tusa haka ko ku taɓa mace, shine hadath al'asghar in ka ji shawa, ko ya zamanto hadathul akbar, babban janaba kenan, yin in ka yi sunna da matarka kenan za ka yi wanka, shine hadathul akbar. Kuma akwai at-tahara min al-khabath, da datti za a yi tsarki kenan, kaman wanke kashi ko bauli ko wani jini na haiza ne ko jini haka, abubuwan dai wanda datti ne za ka wanke su daga jikinka ko gurin da kake tsaya ka yi sallah ko gurin da kake dai ko daga tufafi, duka za ka wanke su, shine at-tahara min al-khabath kenan. Tambayan naka wanda ka tambaya ka ce wani ruwa ne ake tsarki kenan, ruwan da ake tsarki shine alma'u tahur at-tahirul mutahhir, huwa alma'u allazi baqiya ala asli khalqihi wallam tataghayyar sifatuhu at-thalatha, al-lawn, at-ta'am, ar-raya kenan. Shine ruwa wanda ya kasance ruwa ne safi, babu komi abin da ya taɓa shi, kuma ruwan nan shi mai tsarki ne kuma yana sa a yi tsarki da shi kenan. Ruwa kana sha, kana yin komi kenan, shi mai tsarki ne. Kuma ruwan da aka ce zai zahirun li nafsi wa zahirun li ghairihi kenan, kana iya ka yi alwala da shi, ka yi wanka da shi kenan. Ana nihi ne kenan ba ruwan da abin shi ya saku ba, kalan shi ko ɗanɗanon shi ko abin shi ko kamshin shi kenan. Wannan shine ake niyya wanda ruwan da ake yi alwala da shi, a yi wanki da wanka in ya zamanto na janaba ne, shine ruwan mai tsarki da ake cewa. Ruwan mai tsarkin na ce iri biyu ne, tsarki yana da kuma ruwan da akwai ko wani sukari aka sa ko wani, wannan shi ma tsarki mai tsarki ne dan kanshi. Amma kuma in ya zamanto babu waɗannan, kuma yana sa a tsarkaka jiki ko alwala ko wanka janaba kenan. Shi ne ake niyya da ruwa mai tsarki, da shi ne ake nihi da ruwa mai tsarki. Kuma Malam Magaji, kuma tambayanka na biyu kace menene yake karya tsarki kenan? Abin da yake karya tsarki, abubuwan da suke fita daga jikin mutum, in daga bayan shi ne ko a gaban shi ne ko gaban mace, in ya zamanto fitsari ne ko kashi ne ko tusa ne ko maziyi ne ko wadi ko mani Ko zawalul aql, kaman mutum ya suma ko ya yi hauka, ko barci, ko igma ya suma, ko mace ta taɓa farjikinta, ko namiji ya taɓa zakarin shi. Waɗannan duka su ne suke karya tsarki. Ko waɗansu malamai suka ce cin naman raƙumi. Kenan abubuwan da akwai suke sa ka yi alwala da shi in tsarkin ya karya, kuma akwai abubuwan da zai wajabta ka yi wanka da shi. Kenan a nan ana nihi ne kamar barci, in ya zamanto barci mai nauyi ne ƙwarai kuma ya yi tsawo, shi ne yake karya alwala. Kuma taɓa mace ko shi ko in ka yi niyya ka ji daɗi kuma ka ji daɗi, kuma ka yi niyya ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, kuma baka yi niyya ba ka taɓa ta ka ji daɗi, shi ma yana karya. Amma baka yi niyya ba dan ka ji daɗi kuma baka ji daɗi ba, shi ba ya karya alwala. Kenan waɗannan su ne abubuwan da zai sa a yi tsarki. Ko mutum ya yi sunna da matar shi, kenan dole sai ya yi tsarki. Ko mace ta yi jinin al'ada ko jinin biki, kenan waɗannan su ne in ya same ka za ka yi tsarki da shi. Kuma tambayanka na uku, Malam Magaji, ka ce ya menene anniya cikin sallah, yaya ne ake niyya, hukuncin niyya cikin sallah. To cikin sallah gaskiya hukuncin shi da kalbi ne ake, anniya bil qalbi. Kenan ba shi dole ne sai a yi rukuni na arkanikin sala, amma jamhurul fuqaha suka ce daga a zuciya ne za ka yi, ba zuwa ba ka fito ka ce nawaitu salatu kaza. A'a, a zuciya ne za ka fito ka ce na yi niyya sallan azhar ko sallan magriba ko sallan fajr ko sallan isha, haka ne za ka yi, a zuciya ake so a yi. Malamai da yawa haka suka ce. Kenan bai dace ba mutum ya daga muryan shi ya ce na yi niyan sallah kaza, a zuciya ne ake yi, mahalluha alƙalb. Kuma tambayanka na huɗu ka ce yaya ne in za ta yi ruku'u ko sujuda, kafin a tahi ne za a ce Allahu akbar, ko in za a tahi ne? A'a, in ka yi niyan tahiyar ruku'u, kamar ka kanka ya fara motsa za ka tafi ruku'u, sai ka ce Allahu akbar. Kuma za ka daga ma haka, kuma za ka tafi sujuda, shi ma kafin ka je ka sa goshinka ƙasa sai ka fara cewa Allahu akbar, kenan ka ƙarasa da zuwa kai kanka a ƙasa. Kuma akwai baban gida Goga ya yi tambaya, ya ce ya tafi sallan juma'a ne kawai bai ji ba ta da sallah iƙama, sai ya ce Allah, an ce Allahu akbar. To ta da iƙama ba dole ba ne, baya ɓata sallah, shi sunna ce mu'akkada, amma bai dace ba a bar shi da gangan. Ko baka ji ba tana yawa kuma an yi shi, ko ba yi shi ba ma, inda liman ya ce Allahu akbar shikenan an tada sallah. Amma shi sunna mu'akkada ce, baya ɓata sallan mutum dan baka ji ta da iƙama ba, babu komi ko ba yi shi ba, amma ba so a bar shi tunda sunna ce mu'akkada. Kenan babu laihi, sallan ka wannan sallan ka karɓaɓɓe ne in Allah ya yarda, dan ba ta da iƙama ba. Kuma tambaya na mutum uku wanda ya yi tambaya, Lawali ne daga Libya, ya ce ya dace a yi azumi ran juma'a? To malamai sun kiya, inda shi kaɗai ne ran juma'a ne kaɗai za ka yi, ka ce za ka ɗauki azumi kamar yadda ake yi azumin Litinin ko Alhamis, ka ce juma'a kaɗai. Amma in ya zamanto za ka gama shi da Alhamis da juma'a ko juma'a da Asabar, wannan ana iya yi shi. Kuma in ya zamanto kamar cikin azumi ne juma'a ya zo, wannan babu laifi. Ko kana ramuwa ne na azumi, kana iya ka yi. In ramuwa ce na azumi wanda kaza ne za ka yi, shi ma kana iya ka yi ran juma'a. Amma ba haka ba ne kamar ran da yanda ake azumin Litinin ko Alhamis ka ce juma'a kaɗai, wannan makruhu ce, ba yin shi. Kuma mai tambaya na biyar, Doktor Marafa ya yi tambaya ya ce ko ya halatta bawa ya yi limanci? To gaskiya wajen jamhurul fuqaha babu komi, bawa yana iya yi limanci in dai yana da sani ƙwarai, ya yi wanda ba bayun ba ne a karatu da ilimi. Amma Liman Malik shi ya ce ya halatta, amma in ya zamanto limami ne na kullum bai halatta ba, ya kamata a nemi limami hur wanda ya iya karatu. Kuma in ya zamanto bawan shi ya yi dacewa, shi ne ya sani sallah, ya yi karatu, ko akwai abin jamhur suka ce wanda ba bayu ba suna nan ma yana iya ya sallace su babu komi. Kenan a nan kaga babu laihi bawa ya yi sallah inda yana da sani. Kuma Liman Malik ya ce an hana ya yi sallan juma'a, tunda sallan juma'a da kanshi shi ba farrata shi ba, ko bai yi sallan juma'a ba shi babu faradi a kanshi sallan juma'a. Kenan bai kamata ba ya wuce gaba ya yi sallan juma'a ga mutane. Kenan kaga a nan tunda sallan juma'a bai wajibta ba a kanshi, kenan bai dace ba ya koma limamin ya yi sallan juma'a, in ji Limamin Malik. Amma sauran malamai suka ce babu laifi, ko ina yana iya yi sallah na juma'a ne ko salatul fara'id ne ko wanne. Kuma akwai wani Abdullahi a farko ya yi tambaya, ya aza audio ne na wanda Rabiu Tari ya yi tambaya akan mutum ya samu sallan magriba sallah guda, yaya ne zai yi tashi, ko raka biyu ko raka guda. Wannan na ba da amsa shi da amsoshin da muka ba da na 19, sai ka koma baya ka dibe shi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.